بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai ɗimbin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a nan cikin garin Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. A yau 29 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1439, wanda kuma yake daidai da 16 ga watan biyu shekarar miladiya ta 2018. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan shine majalisinmu na 133 cikin tafsirin wannan sura, a inda za mu tashi akan aya ta 189. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, yas'alunaka 'anil ahilla, suna tambayar ka game da jirajiran wata. Qul, ka ce, hiya mawaqitu linnas, su lokuta ne domin amfanin mutane ko domin ayyukan mutane, wal hajji, da tantance lokacin hajji. Walaysa albirru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha, bai zama aikin da'a ba ku zo wa gidaddaji ta bayansu, walakin albirra man ittaqa, sai dai mai aikin da'a shine wanda ya kiyaye dokokin Allah. Wa'tul buyuta min abwabiha, sai ku zo wa gidaje ta ƙofofinsu. Wattaqullaha, kuma ku kiyaye dokokin Allah, la'allakum tuflihuna, domin ku samu rabauta. A wannan aya ta zo bayan ayoyin da suka gabata, waɗanda a cikinsu Allah subhanahu wata'ala ya bayanin wasu hukunce-hukunce da ya shar'anta ma wannan al'umma. To anan kuma sai Allah subhanahu wata'ala ya kawo wani batu wanda yake da alaka da tsarin rayuwa ta ɗan adam, domin Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya ɗan adam akan wani tafarki wanda yake shine na daidai, shine tafarkin da zai iya tabbatar masa da rabauta a rayuwarsa ta duniya da lahira. A baya Allah subhanahu wata'ala ya yi mana bayanin hukuncin azumin Ramadan, ya kuma gaya mana cewa ya farlanta azumin Ramadan Wanda ibada ce da ake yin ta a cikin wani wata daga cikin watanni, kuma wannan ibadar wato tana ginuwa ne ko tana faruwa ne a yayin da wani wata daga cikin watanni ya kama. To wannan ya zama akwai munasaba a kawo batun su kansu jirajiran wata ɗin, waɗanda ganin wannan jinjirin wata na Ramadan da ganinsa ne ake fara tashi da ibadar azumi. Sannan da ganin watan Shawwal ne, jinjirin watan Shawwal ne ake ajiye wannan ibada ta azumi. To sai Allah subhanahu wata'ala bayan ya gama batun azumi da hukunce-hukuncensa, sai ya kawo maganar ko kuma hikimar da ta sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci watanni waɗanda suke farawa a matsayin jirajirai kafin su cika. Abdurrazzaq ya fitar a cikin littafinsa Al-Musannaf da kyakkyawar salsala daga Nafi'u Maula Ibn Umar, yantaccen bawan Abdullahi dan Umar, daga Abdullahi dan Umar yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa inna Allah ja'ala al-ahillata mawaqita lin-nas fasumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaikum fa'uddu lahu 30 yawman. Yace Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce lalle Allah ya sanya jirajiran wata su zama lokuta domin ayyukan mutane. Don haka ku yi azumi don ganin wata, sannan ku aje azumi don ganin wata. Fa in gumma alaikum, idan an rufe muku sararin samaniya da girgije ko wani abu da zai hana ganin wata, fa'uddu lahu 30 yawman, to ku lissafa masa kwanaki 30. Kaga wani hadisi ya zo da wannan wato kamar bayyana alaƙar da take cikin wato ambatan wannan aya da kuma ayoyin da suka gabata na azumin watan Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da cewa inna Allaha ja'ala al-ahillata mawaqita lin-nas. Kaga yayi daidai da fadar Allah qul hiya mawaqitu lin-nas. Sannan kuma sai ya kawo batun azumi da cewa ku yi azumi domin ganin wata, sannan ku aje azumi domin ganin wata. Irin wannan hadisi Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad daga Qais ibn Talq radiyallahu anhu, daga Qais ibn Talq daga babansa Talq ibn Qais radiyallahu anhu, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa inna Allah azza wa jalla ja'ala hadhihi al-ahillata mawaqita lin-nas sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fa atimmu al-idda. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa Allah subhanahu wataala ya sanya wata ko jirajiran wata su zama lokuta ne domin ayyukan mutane. Ku yi azumi domin ganin wata, ku ajiye domin ganinsa. Idan kuma an rufe muku sararin samaniya, to shikenan sai ku lissafa adadin kwanaki. Abinda ya ɗimauta mutane a wancan lokaci har suka kai ga yin tambaya game da jirajiran wata shine duba da yadda sha'anin jirajiran wata yake wajen fitowarsu da ɓacewarsu, sukan ƙaru sukan ragu, saɓanin kaskon rana da muke gani, wanda ita rana da hudowarta da faɗuwarta tana tafiya ne a bisa sifa guda ɗaya, yanayi guda ɗaya, babu ƙari babu ragi. Yadda ta fito za ta fito cikakkiyarta, haka za ta faɗi cikakkiyarta, ba tare da an ga canji ba wajen girmanta ko kuma ƙanƙantarta. Saɓanin wata wanda zai fara yana ɗan ƙarami sannan ya riƙa girma a hankali a hankali har ya cika, ya zama abin da Larabawa suke cewa albadar, wato ya cika ya yi haske sosai. Allah subhanahu wata'ala ya bayyana wa annabinsa, ya bayyana wa kuma mutane hikimar da ta sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya wannan. Ce ya yi wannan ne saboda ayyukan mutane, domin a samu ayyukan mutane su tafi cikin wani tsari. Domin ana son a samu tsari, dole ne a samu wasu lokuta da ayyukan za su riƙa gudana a ciki, sawa'un al'amarin da ya shafi ibada ne ko ya shafi al'ada ko ya shafi mu'amala. Mutane suna tsara lokutansu, lokutan ayyukansu na abin na ibada da na aikace-aikace da na saye da sayarwa, kai hatta lokacin cin abincinsu sukan tsara shi ya zama na akwai lokacin cin abinci, akwai kuma lokacin shaye-shaye. Duk wannan mutane suna yin wannan. Hakanan akwai batun da ya shafi mu'amala ta aure, mu'amala ta idda, mu'amala ta ciki, mu'amala ta wasu hukunce-hukuncen da suke shafar aure kamar ila'i da ainihin abin da ya shafi bakance da sauran abubuwa irin wannan. Shi yasa Allah ya ce hiya mawaqitu linnas.
Wato jirajiran wata lokuta ne domin ayyukan mutane. Don haka duk wata ibada da za mu gani, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya tana da ɓari biyu: akwai ɓarin aiki, akwai kuma ɓarin lokaci. Akwai ɓarin aiki, akwai ɓarin lokaci. Shari'a ita take zuwa domin bayanin waɗannan ɓangarori guda biyu, ta faɗi sifar yadda za a yi aikin, sannan ta faɗi kuma lokacin da aikin zai kamata ya kasance. Duk shari'a ce take bayanin wannan. Wannan aya a cikinta za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo batun hajji, har ya kawo batun al'adar da take kasancewa daga wasu Larabawa, da Allah ce: Walaysa albirru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha walakin albirra man ittaqa. Wannan yake nuna mana cewa ita wannan ayar ba ta sauka tare da ayoyin azumi ba, ba wai tare da ayoyin da muka karanta ta sauka ba, domin azumi an farlanta shi a farko farkon hijira. An farlanta azumi bayan hijira da shekara ta biyu bayan hijira, sabanin hajji wanda wasu sun ce an farlanta shi a shekara ta shida, wasu sun ce a shekara ta bakwai, ta takwas sannan aka farlanta shi. To kaga ya zo a baya baya aka farlanta aikin hajji. To kuma a cikin wannan aya za mu ga batun aikin hajji, qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajji. Sannan za mu ga batun wata al'ada ta mutane da Allah subhanahu wataala ya rushe, shine shigowa ta bayan gida saboda an yi ihrami, kamar yadda za mu yi bayani a nan. To amma munasabar da ta sa aka ambace ta a nan shine munasabar ambatan azumi, wanda muka ce azumi yana farawa da ganin wata kuma ana kare shi da ganin wata. Saboda haka kaga akwai munasabar a sanya ayar a wannan guri. Shi yasa ayar ta zo bayan ambatan azumi kai tsaye, duk da cewa ba tare suka sauka ba, ba kuma lokaci ɗaya suka sauka ba. A su wannan ayar ta sauka bayan an shar'anta hajji bayan Fathu Makka. Za mu ga ayar ta buɗe da cewa yas'alunaka, suna tambayarka. Wato kenan akwai wata tambaya da ta faru daga wasu game da jirajiran wata. Dukkan ayoyin da suka buɗe da yas'alunaka, za mu ga suna da alaƙa da wasu hukunce-hukunce ne da sahabbai suka yi tambaya a kansu, waɗanda ayoyi ne waɗanda suke dacewa kuma da gurin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya kaddara su kasance a cikin Alkur'ani. Saboda haka yas'alunaka suka zo a gurare daban-daban a cikin Alkur'ani. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana gaya mana cewa sahabbai suna tambayar Annabi sallallahu alaihi wa sallama anil ahilla. Akwai abin da aka ruwaito, Ibnu Abi Hatim ya ruwaito da kyakkyawar salsala daga Abul Aliya, yake cewa balagana annahum qalu ya Rasulullahi lima khuliqatil ahilla. Yake cewa mun samu labari cewa sahabbai sun cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aka halicci jirajiran wata, wato a irin wannan yanayi, a irin wannan kamanni, su fara ƙanana sannan a hankali a hankali su cika. Sai Allah ya saukar da wannan aya, yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Yake cewa ja'alaha Allahu mawaqita li sawmil muslimin. Allah ya sanya wannan jirajiran wata domin su tantance lokacin azumin musulmi, wa iftarahum, da lokacin ajiye azumin su, wa iddata nisa'ihim, da lissafin iddar matansu, idda ta saki ko kuma idda ta ainihin rasuwa, sannan wa mahilla dainihim, da lokacin da biyan bashi, lokacin biyan bashi yayi, yayin da ya kasance akwai wata mu'amala ta biyan bashi. Akwai riwaya a cikin tafsirin Ibn Jarir at-Tabari, Jami'ul Bayan, daga Qatada Ibn Da'amat as-Sadusi rahimahullahu ta'ala, yake cewa fadar Allah subhanahu wata'ala yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas. Qatada yake cewa sa'alun nabiyya sallallahu alaihi wa sallama an dhalik. Sahabbai sun tambaye Annabi sallallahu alaihi wa sallama game da jirajiran wata, lima ju'ilat hadhihi al-ahilla, me yasa aka yi wa waɗannan jirajiran wata irin wannan halitta? Sai Allah ya saukar da abin da kuke ji ana karantawa, hiya mawaqitu lin-nasi, wato su lokuta ne domin ayyukan mutane. Wato ya ce faja'alaha li sawmil muslimina, Allah ya sanya jirajiran wata ɗin nan domin tantance lokacin azumin musulmi, wa li iftarihim, da lokacin tantance lokacin ajiye azumin su, wa li manasikihim wa hajjihim, da lokacin ayyukan umara da hajjin su, wa li iddati nisaihim wa mahilli dainihim, da kuma sanin kwanaki ko adadin iddar matansu da kuma lokacin biyan basussukansu da abubuwa daban-daban. Yake cewa wallahu a'lamu bima yuslihu khalqahu, Allah shi yafi sanin abin da zai gyara halittarsa.
Don haka ya yi su a cikin irin wannan kamanni domin su zama wato sun ba da irin wannan hikima ko irin wannan fa'ida. Babu wani abu da ya tabbata a ruwaya zuwa ga wato wani sahabi wanda yake bayanin wannan tambaya da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi masa, ko da tambayar da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda hatta ja aka saukar da wannan aya. Akwai ruwayar da take cewa Mu'adh ibn Jabal da wani da ake kira Sa'labah ibn Ghanama su suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya cewa ma balul hilal yabdu daqiqan thumma yazidu hatta yamtali, me yasa jinjirin wata yake farawa a matsayin dan yake fara dan kankani sannan ya cika ya cika, thumma la yazalu yanqus hatta ya'uda kama bada, sannan ba zai gushe ba yana ta raguwa har sai ya koma kamar yadda ya fara. Wannan ruwaya ba ta da wani sanadi tabbatacce zuwa ga waɗannan da aka ambata, Mu'adh ibn Jabal da wanda aka ambata tare da shi, kamar yadda Iraki yake faɗa. Saboda haka babu abin da muke da su sai marasil na sahabbai, na marasilu sahaba, marasilu tabi'in, wasu daga cikin tabi'ai waɗanda suka daga al'amarin zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan yas'alunaka da suke zuwa cikin Alqur'ani, wanda wannan tana daga cikin su, abinda suke tabbatar mana shine irin yadda sahabbai suka karɓi musulunci tun a farko. Mutanen da suka taso a cikin jahiliya, kowa yana yin abin da ya ga dama. In ka ga mutum bai yi abu ba to ya fi ƙarfinsa, amma ba wai wata doka ce za ta hana shi ya hannu ba. Ya zama na ibadarsu suna yin ta bisa son zuciyarsu, bisa son ransu, bisa abin da suka gada na al'adu. Lokacin da musulunci ya zo suka karɓi addinin musulunci, suka yarda cewa akwai Allah shi kaɗai, shi ne abin bauta shi kaɗai, suka yarda Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo ne daga Allah, kuma shi ne ya zo musu da addinin gaskiya, kuma a wajensa sai su karanci addini su sanya za a bauta wa Allah. Sai rayuwarsu ta canza daga rayuwar mutanen da suke yin gaba gadi, kowa yi ganin damansa, suka koma rayuwa ta ko menene sai sun tambaya, sai sun tambaya ya ya kamata su yi shi. Kamar haka sun kakkaɓe komai nasu a baya, ko da suna da wata al'ada a baya, to yanzu lokaci yayi da za su aje ta. Don haka suna buƙatar su san hukunce-hukunce da Allah subhanahu wata'ala ya zo da shi ko ya tsara musu a cikin wannan aiki da za su yi. Wannan shi yake nuna maka cewa musulunci da suka karɓe shi ya shiga zuciyarsu, ya ratsa su, yanzu sun zubar da dukkan wasu abubuwa ke takama da shi, da su abinda suke takama da shi a baya sun zubar da su, sun dawo yanzu suna neman su san ko menene za su yi ya dace da wannan aƙidar da suka karɓa, da wannan addini da suka karɓa sabo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka zaka ga Alqur'ani ya cika da yas'alunaka yas'alunaka, wanda yake nuna maka yanayin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da Alqur'ani yake sauka, suna yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama tambaya akan abubuwa. Kaga anan sun tambaye shi anil ahilla, game da jirajiran wata. A yadda waɗannan ruwayoyi suke nunawa, sun tambaye shi ne akan me yasa suke farawa ƙanana su kuma girma har su cika, saɓanin rana wadda ita ba a ganin tana yin haka. Su a jirajiran wata me yasa ba zai fito gaba ɗaya ba a cikensa har lokacin da zai ɓuya kamar yadda rana take yi? To kaga kamar suna tambayar sababin da yasa haka yake faruwa. To amma za mu ga ayar abin da ta yi musu magana hikimar da ta sa Allah subhanahu wataala ya halicci wata a bisa wannan yanayi, a bisa wannan tsari. Ba a ba su ansa akan sabab ba. Wannan shine abin da ruwayoyin suke nunawa. Akwai daga cikin malamai waɗanda suke ganin waɗancan ruwayoyi tunda ba a samu wani sanadi sahihi ba wanda yake tabbatar da cewa tambayar sun yi ta da irin wannan siga, don haka bai dace a ɗauka cewa Alƙur'ani ya canza musu ansa ba, tunda ansar da aka bayar an ba su ansa ne akan hikima ba akan sabab ba, akan hikimar da ta sa Ubangiji subhanahu wataala ya yi jinjirin wata yake fara a jinjiri, amma ba a gaya musu sabab ba, meye sababin da ya sa shi baya fitowa kamar rana. Suka ce ba a samu wata ruwaya da take nuna cewa tambayar su sun yi ta akan sabab ba, saboda haka ya kamata a ɗauka a yadda cewa sun yi tambaya ne akan hikima, kuma akan hikimar Allah subhanahu wataala ya ba su ansa. Saboda haka ansar da aka ba su daidai take da tambayar da aka yi musu.
Daidai take da tambayar da suka yi. Wannan shine ra'ayin Sheikh Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Gabaninsa shine abinda Sheikh Muhammad Rashid Rida a cikin Tafsirul Manar ya karrara cewa babu wani abu ingantacce da ya tabbata na cewa tambayar da suka yi sun yi tambaya ne an sabab ba an hikima ba. Saboda haka mu ɗauka cewa su ma tambayar da suka yi shine sun tambaya akan hikima, kuma Allah subhanahu wataala ya gaya musu hikima na cewa hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Allah ya sanya watanni su zamo ko jirajiran watanni su zamo lokuta ne na tantance ayyukan mutane da kuma tantance lokacin hajji. Kalmar yas'alunaka a cikin wannan sura za mu ga ta zo kusan gurare bakwai a cikin wannan sura, kuma kusa da kusa, ba tazara ba nisa tsakanin kowace yas'alunaka da 'yar uwarta. Akwai inda suka ta zo yas'alunaka babu waw a farko, wanda ake kira al'atif, babu wawul atfi a farko. Akwai kuma inda ya zo da al'atif, wa yas'alunaka wa yas'alunaka. Guri huɗu Allah subhanahu wata'ala ya ambace ta a cikin wannan sura ta Baqara da yas'alunaka babu waw: yas'alunaka ma za yunfiqun, yas'alunaka anil shahril haram qitalin fih, yas'alunaka anil khamri wal maisir, da kuma wannan da muka karanta, yas'alunaka anil ahilla. Ita ce ta farko waɗanda suka zo babu waw. Sannan sai kuma uku na ƙarshe su ne suka zo da waw: wa yas'alunaka ma za yunfiquna qul al'afu, wa yas'alunaka anil yatama qul islahu lahum khair, da kuma wa yas'alunaka anil mahid. Za mu ga kowanne da waw. Amfanin waw, malamai suna cewa harafin atsafi ne, yana wato alakanta jumla da wacce ta gabace ta, shine kalmar wawun take nunawa. Inda babu waw yana nuna jumla ce mai cin gashin kanta, ba a alakanta ta da wacce ta gabace ta ba. Saboda haka kaga duk inda ba a sa waw ba, yas'alunaka yas'alunaka, kamar nan da ya ce yas'alunaka anil ahilla, ya nuna jumlar ba ta da, ba a alakanta ta da jumlolin da suka gabata ba. Saboda haka wannan an za a nemi munasaba kawai sai dai a nemi munasabar da ta sa aka ambace ta a wannan bigiran, kamar yadda muka yi bayani munasabar da ta sa ta zo a cikin wannan bigiran bayan an gama maganar ayoyin hukunce-hukunce da kuma kawo maganganu akan shari'ar abin nan shar'anta Ramadan da hukunce-hukuncensa. Amma inda ta zo da wayas'alunaka, wannan wawun din tana nuna cewa akwai alaka tsakanin wannan tambaya da kuma hukuncin da ya riga ya gabata a baya, kamar yadda insha Allah lokacin da zamu zo kan kowace aya zamu yi bayani akan alaƙar da take cikin wannan tambaya da kuma hukuncin da ya riga ya gabace ta. Idan muka ce wannan tambaya ta faru ne daga sahabbai, kuma haka ne, duk inda ka je yas'alunaka sahabbai ne suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su ansa. Yas'alunaka suna nan da yawa a cikin Alqur'ani, wanda akwai Sheikh Muhammad, Sheikh Atiyya Muhammad Salim, Allah ya ji kansa da rahama, ya tara waɗannan ayoyin duka ya yi musu sharhi a cikin wani littafin sa mustaqilli. A nan za mu ga cewa tambaya suke yi akan abinda kamar a zahiri sananne ne cewa wannan jirajiran wata wani abu ne wanda mutane suke lissafin lokaci da shi. To me zai sa su yi tambaya akan abin da yake sananne a gurinsu? Kowa ya san cewa hudowar wata da faduwar da bacewarsa, ko farkon wata da ƙarshensa, wani abu ne da mutane suke lissafi da shi na ayyukansu, na alkawurransu, ko lissafin wasu abubuwa da suke da alaka da lokuta. To me zai sa su yi tambaya akan abin da yake zahiri, abin da yake a fili a bayyane? To wasu malamai suka ce abin da zai sa suka yi irin wannan tambaya, domin kamar yadda muka ce suna son komai nasu su tabbata cewa daidai yake da manufar shari'a, bai saba wa shari'a ba. Idan sun ɗauki al'ahilla wani abu da suke lissafin al'amuransu da shi na yau da gobe, to shin daidai suke yi ko ba daidai suke ba? Shin ya dace da manufar shari'a ko bai dace ba? Don haka kaga in suka yi tambaya aka ba su ansa gwargwadon abin da suka sani, to wannan yana tabbatar musu da cewa abin da suke gani ko suka ɗauki fitowar wata da faɗuwansa da hikimar da take ƙarƙashin su yayi daidai da abin da shari'a ta zo da shi. Idan kuma an ce sun yi tambaya ne akan sabab, wato sun tambaya me yasa ita wato shi wata ya saba wa rana, Shi bai zama kamar rana ba. Kaga nan sabab suke tambaya ba hikima ba. Sai kuma ya kasance ansar da aka ba su, an ba su ansa ne wajen bayanin hikima. To kamar an canza musu akalar tambayar ne yayin da suka yi tambaya kan wani abu wanda suna ganin kamar mai muhimmanci ne su sani. To sai aka nuna musu cewa ai wannan tambayar da suka yi ba ta da wani amfani. Abu mai amfani shine su tambayi hikimar, ba su tambayi sababin ba. Saboda haka sai ansa ta canza akalar tambayar su, su ta koma bayanin hikima domin a jawo hankalinsu su gane cewa abin da suka yi tambaya a kansa ba shine muhimmi ba. Abinda yake muhimmi shine su tambayi mecece hikimar da take cikin wannan. Wato muhimmi su tambayi abin da zai amfane su a rayuwarsu ta duniya da rayuwarsu ta lahira. Su ne su fahimci cewa waɗannan jirajiran wata suna da alaƙa da ayyukansu na ibada, suna da alaƙa da ayyukansu na mu'amala, kamar hajji, kamar azumi, kamar idda. Don haka sai aka canza musu tambaya zuwa ga wani abin da yake shine mai fa'ida, musamman ma shi wanda suke tambaya shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ba wani ne da Allah subhanahu wataala ya aiko shi don ya musu bayanin irin halittun da Allah ya zuba a cikin sararin samaniya ba, ko ya girke a cikin adoran ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo don yayi bayanin ilmul falak ba, ilimin sanin tafiyar halittu manya-manya da suke cikin abin nan, suke cikin sararin samaniya, ko ya zo don ya musu bayanin irin halittu da Allah ya girke a bayan ƙasa. Ba wannan ne manufar aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan kuma su kansu masu tambayar ai ba su da wani wato wata shimfiɗa ta ilimi, ba su da wata shimfiɗa ta ilimi da har za a iya musu bayani da lafazi su fahimci abin da ake gaya musu. Ko da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ba su ansa game da tambayar su, zai wahala su fahimce ta da wuri, domin abin da mutum bai samu muƙaddima ɗinsa ba, ko me za a koyar da kai sai an fara koyar da kai ka'idojin abin, an ɗauko maka shi daga tushe, sannan har a kai ka zuwa ga matakin da an maka bayani da baki ma za ka gane. To waɗannan Laraba ne ummiyai, ba sa rubutu, ba sa karatu, ba su karanci wannan abun a ilimance ba, barantana har yanzu su yi tambaya kuma a ba su ansa akan wannan. Sannan kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo ya musu bayanin abin da yake cikin sararin samaniya, da yadda rana take gudu, da yadda rana take faɗuwa, da yadda wata yake hudowa ya faɗi, da yadda taurari suke a cikin sararin samaniya, da yadda halittar ƙasa take. A ce dai ya zo yana musu bayanin waɗannan ilimin muka na ɗabi'a, na halitta manya, na halittu da Allah ya yi. To babu shakka wannan zai iya zama wata hanya ce da wasu kuma za su iya ƙaryata shi. Daman can ya aka ƙare da mushrikai da munafikai waɗanda suna neman abin da za su ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam, su jefa shakka a cikin zukata. To yanzu zara suka je yana bayanin wasu abubuwa masu kama da wannan, to sun ƙara samun abin da za su ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya gaya musu cewa akwai tashi bayan mutuwa, wanda alamominsa ko dalilansa ga sunan a fili ƙarara suna gani a tare da su. Amma duk da haka suka ƙaryata shi, har suke ganin cewa ƙarya yake wa Allah subhanahu wataala. Wa qala alladhina kafaru hal nadullukum ala rajulin yunabbi'ukum idza muzziktum kull mumazzaqin innakum lafi khalqin jadid iftara ala Allahi kadhiban am bihi jinna, aftara ala Allahi kadhiban am bihi jinna. Allah yake cewa suka ce, kafirai suka ce, ba ma nuna muku wani mutum ba wanda wai shi yana ba ku labarin cewa idan aka kuka mutu kuka yi kaca-kaca za a sake halittar ku halitta sabuwa. Shin ƙarya yake wa Allah ko dai ya samu taɓin hankali ne? To idan har za su abin nan a gaya musu tashin alkiyama, su ce ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirah in hadha illa ikhtilaq. Mu ba taɓa jin wannan ba a cikin bayanan iyayenmu na farko, wannan ba komai ba ne illa ƙage. To sai su ji Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya zo yana bayanin halittar abin nan, tafiyar rana da wata da yadda take tafiya. Babu shakka wannan zai ba su wata ƙofa da za su ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ma a taƙaice ba wannan shine abin da Allah ya aiko Annabi domin shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo domin bayanin waɗannan ilimin muka ba, Bai zo dan kawai ya zo ya yi bayanin yadda ɗan adam zai fahimci ilimin likitanci ko ilimin engineering ko ilimin ko astronomy ko geology ko wani abu irin wannan. Musulunci, annabi bai zo dan yi wannan bayani ba. Abin da ya zo dan ya ja hankalin ɗan adam, ya kai shi ga shari'a, ya san shari'a da za ta kai shi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Ilimukan da muke buƙata a cikin rayuwarmu iri-iri ne. Akwai ilimin da baya buƙatar malami, akwai ilimin da ba sai da malami za ka fahimce shi ba, saboda wani abu ne da kake cikinsa kuma kake jinsa a jikinka, yana cikin mahsusat, yana cikin wujdanat. Kamar kasancewa wuta tana da ƙuna, sai an baka, sai ka samu malami sannan ya sanar da kai cewa wuta tana ƙonawa. Ba buƙatar malami. Kasancewa in an ji yunwa me ake ci a ƙoshi? Abinci. Wannan wani abu ne da kake gauraye da shi. In ka ji kishi, me za ka yi ka magance kishi? Shine ka sha ruwa. In kana jin zafi, ka shiga inuwa. Ba sai an gaya maka ba, ba sai ka nemi malami ba don ya sanar da kai cewa kankara tana da sanyi. To waɗannan wasu abubuwa ne da suke mahsusat ne, wujidanat ne, ɗan adam yana rayuwa a cikinsu, ba buƙatar malami. Akwai kuma abin da ba za ka taɓa sabon masa malami ba, ilimin da ba wani malamin da zai iya gaya maka shi, domin Allah subhanahu wata'ala bai yi ƙwaƙwalwa ɗan adam da za ta iya kaiwa gare shi ba. Kamar kaifiyar halitta ta farko, kaifiyar halitta ta farko. Likita ya san yadda yaro yake farawa a cikin cikin mahaifiyarsa, da yake girma tun yana maniyyi har ya zama jini, har ya zama tsoka, har ya zama ƙwarangwal, har a sa masa tsoka, har ya zama mutum. Duk zai iya ganin waɗannan. Amma nau'in ɗan adam na farko, ta yaya aka halicce shi, likita ba zai iya baka wannan labarin ba, kuma ba wani wanda zai iya gaya maka wannan duk duniya. Wanda ya karanci harkar shuke-shuke, harkar tsirrai, zai iya gaya maka yadda tsiro yake a cikin ƙasa, sanda zai fara girma, da kuma abubuwan da yake buƙata kafin ya girma da bayan ya girma, duk zai iya baka wannan labarin. Amma ya aka yi aka samar da wannan nau'i na tsiro a karan farko, babu wani malami a duniya da zai iya gaya maka wannan. Sauraka sanin hakikanin wannan abu ne da ya taƙaita ga Allah subhanahu wataala. Ubangiji subhanahu wataala bai ba wa ɗan adam yadda zai binciko wannan ba. Kamar ar-ruh da yake jikin ɗan adam, babu wani wanda zai baka labarin haqiqatul ruh. Shi yasa Allah ce: "Wasalunaka anir ruh, qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila." Wannan daga al'amarin ubangiji na ne, ba wani abin da aka baku na ilimi dan kaɗan ne. Duk abin da ɗan adam yake takama da shi ya gano na ilimi, na bincike, a gurin Allah subhanahu wata'ala ɗan ƙanƙani ne, ba ya da yawa. Akwai kuma ilimin da yake Allah subhanahu wata'ala ya hure shi ga mutane ta hanyar bincike, ta hanyar nazari, ta hanyar gwaje-gwaje. Dan adam zai iya kaiwa gare shi ya gano shi, kamar dukkan ulumut tabi'iyya, duk waɗannan sciences da ake amfani da su, abubuwan da ake amfani da su wajen kere-kere. Wannan daman Allah subhanahu wataala ya sanya takwinin dan adam, irin yadda ya gina shi da yadda ya gina masa ƙwaƙwalwa, ya ba shi dama zai iya fahimtar waɗannan abubuwa. Kuma wannan juz ne, wani yanki ne daga cikin wata dama da ya ba shi don ya raya ƙasa. Ce wasta'marakum fiha, Ubangiji ya ajiye ku a ƙasa don ku raya ta. To Allah subhanahu wataala ya bashi kwakwalwar da zai iya bincike ya gano alaƙar da take tsakaninsa da halittu da Ubangiji yayi, da kuma yadda zai amfani da waɗannan halittu da Ubangiji ya ce: wasakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an min. Allah ya hore muku abin da ke sama da ƙasa duk domin amfaninku. To Ubangiji ya ba wa ɗan adam wannan dama, ya ba shi damar ya san irin tafiyar jinjirin wata a cikin falakinsa, da yanayin da yake farawa, da inda yake abin nan, manazil da yake tafiya akan su. Wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjun al qadim. Ubangiji ya ba wa mutum damar ya san wannan. To irin waɗannan, kamar yadda muka ce, waɗannan abubuwa da Allah ya ba wa ɗan adam kwakwalwar da za ta iya riskar su, bai kamata ya zama annabawa ake tambayar bayanin su ba, domin wanda zai je ya tambayi annabawa game da wannan, to bai san aikin da Allah subhanahu wataala ya aiko annabawa domin shi ba. Allah ya gaya mana aikin da abin da ya turo annabawa saboda shi, rusulan mubashirina wa munzirin. Allah ya aiko annabawa don su yi bushara, don su yi gargaɗi, su yi bushara, su gaya mutane ga abin da za su yi su samu aljanna da yardar Allah, ga kuma abin da za su yi Su gargaɗe su akan abin da in sun yi za su haɗu da fushin Allah da azabarsa. Wannan shine aikin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabawa da su. Don haka wanda zai zo yana tambayar annabawa ko wani annabi ya tambaye shi game da yar waɗannan abubuwa, to ya jahilci wazifatul rusul, wazifatul anbiya, bai san aikin da Allah ya ɗora wa annabawansa ba. Sannan kuma a cikin wannan akwai watsi da kwakwalwar da Allah ya riga ya ba wa ɗan adam, ya hore masa na yayi bincike shi karan kansa zai iya gano wasu abubuwa da suka danganci waɗannan abubuwa, tunda Allah ya hore masa wannan. Idan aka ce annabawa ne za su yi bayani, kenan mutane sai dai su koma gefe suna sallamawa. Saboda ba za ka yi taɓa wani bincike akan harkar likitanci ba, sai dai ka ji abin da kawai annabawa suka faɗa don ka sallama. Ba za ka yi bincike akan harkar noma ba, ba za ka yi bincike akan harkar gine-gine da sauran abubuwa ba, sai dai kawai ka riƙa jin annabawa suna sallama. In kuma haka yana cikin ayyukan annabawa, to annabawan da aka aiko ba za su isa ba, tunda abubuwan da ake buƙatar ai bayanin su da yawa. Saboda haka sai an aiko annabawan da za su yi mana magana akan shiriya, wanda za su yi magana akan sararin samaniya, wanda za su yi magana akan ƙasa. Yadda aka samu a duniya, kaga ana samun a waɗannan sun karanci likitanci, waɗannan sun karanci harkar ƙere-ƙere, waɗannan sun karanci harkar noma, kowanne sai aka an samu waɗannan. To kaga dole a samu annabawa kuma su ma su zama a haka. To kaga wannan kuma duk ba shi ba ne. Saboda haka annabawa, abin da ya shafi rayuwa ta duniya da yadda ɗan adam zai gudanar da bincike akan abubuwan da suke kewaye da shi, wannan baya cikin ayyukan annabawa. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce ta gaban masu yin kilili ga dabinansu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, suka ya tambaye su me yasa suka ce ai saboda ya ce ko da ba ku yi ba ma ai zai iya yi. Ya wuce abinsa. Su kuma ganin cewa annabi ne ya faɗi haka, sai suka ga cewa ah, to annabi ma ya ce ko da ba su yi ba ba wani abu. Saboda haka sai suka ƙi a shekarar, sai zamana dabinan su bai yi 'ya'ya ba. Ganin bai 'ya'ya ba, sai suka je suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam domin sun samu matsala. Ya haka, gashi annabi ne sun yarda da shi, kuma gashi yayi magana ƙarshe kuma ba su samu abin da suke so ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce antum a'lamu bi umuri dunyakum, harkar duniya ai ku fi sani. Annabi ba ya zo ba ne dan ya gaya muku ya za ku yi dabinan ku ya 'ya'ya. Ku da kun san kuna sawa ya 'ya'ya, ku je ku sa kayan ku mana. Na ce ka ku sa, ta ne zai iya ko ba ku sa ba, amma ban ce ku daina sawa ba. Inda hana ku dai, to sai ku ce ai ka hana mu, kai kuma manzon Allah ne, ba yadda za mu. To kaga wannan shi yake nuna maka cewa Alqur'ani ba ya zo ba ne domin ya yi mana bayani, ko da kuwa ya yi ishara zuwa ga wasu abubuwa da suka shafi sararin samaniya, halittar ɗan adam, wata da abin rana da wata da taurari da wasu abubuwa irin wannan. Ubangiji ya yi ishara ne don ɗan adam kawai ya yi tunani. Awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardi wa ma khalaqa Allahu min shay. Ba za su kalli abin da wato mulkin Allah da yake cikin samai da ƙasa ba, da abubuwan da Allah ya halitta. Kaga jawo hankalin ɗan adam ne cewa ya kalla, ya duba, ya yi bincike, ya yi nazar, yaya zai bi wasu hanyoyin da zai bi. Shi kuma Allah subhanahu wataala sai ya bar shi shi yayi tunanin hanyar da zai bi. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, wa ila as-sama'i kayfa rufi'at, wa ila al-jibali kayfa nusibat, wa ila al-ardi kayfa sutihat. Amma annabi sai Allah ce fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir. Saboda ka wannan aikin ku ne, ku je ku ta bincike. Shi yasa musulunci bai taba shiga tsakanin mai bincike akan harkar rayuwa ta sararin samaniya ta ɗan adam. Musulunci bai taɓa hanawa ba. Kawai dai musulunci ya kawo ƙa'idoji ne da dokoki waɗanda duk iya bincikenka kakka tsallake su. Kada ka ce ka yi bincike ka gano ba Allah. To wannan kaga mutum ƙarya yake. Ya ce ya yi bincike a jikin ɗan adam ko a sararin samaniya ya gano cewa ba Allah, komai kawai yana tafiya kwatsam, haka kawai kwatsam ya faru. Kaga wannan ya kwantsama ƙarya ne ba. To duk abin da za ka yi kakka wuce iyakoki na Ubangiji, kuma ka sani cewa komai da kake gani yana nuna wato aya ne game da hatta labarai da suke cin Alkur'ani. Ubangiji subhanahu wataala bai ba mu labaran annabawa ba kawai dan ya ba mu tarihi kawai, ka je su a matsayin tarihi, sai dan ka ɗau wani izina, ka ga yadda Allah subhanahu wataala ya taimaka wa annabawansa.
Ka gane cewa duk wanda yake tare da Allah, Allah zai taimaka masa. Ka ga yadda Allah subhanahu wataala ya gargaji kafirai da waɗanda suka ja da Allah. Ka gane cewa kowane ne zai ja da Allah to ba zai kai ko ina ba. Ka fahimci wannan, laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Allah ce cikin ba da labarin annabawa akwai izina ga masu hankali. To kaga wannan darussa shi yasa Allah yake ba labari. Shi yasa zaka ga galibin labarurruka sun zo a gurare daban-daban. Annabi Musa alaihi salam Allah ta bashi ya ba da labarinsa a gurare daban-daban, saboda akwai ina akwai abin da ake so a bayar na izina. Iya wannan abin shi Allah subhanahu wataala zai haska maka. Akwai abubuwa waɗanda ba lalle sai ka san su ba, don haka Ubangiji subhanahu wataala ya shiru bai shiga gaya maka ba. In kai kuma ka ci gaba da kwakule kwakule sai ka san su, wannan kai kake wahalar da kanka. Da a ce akwai wani abin da zaka amfana a ciki, to da Ubangiji ya haska maka shi. Shiru da yayi yana nuna cewa wannan ba shine muhimmi a wajenka ba, wanda na gaya maka shine muhimmi a wajenka. To a cikin kuma ilimi akwai wanda wato kwakwalenmu ba za su iya kaiwa gare shi ba. Abin da ake buƙata a wajenmu shine mu nemi shiriya daga Allah, mu yi imani. Shine duk abin da ya shafi gaibu, abin da ya shafi ibada, yadda za ka yi ibada, ba yadda za a yi ka sanya za ka yi ibada sai ka samu bayani daga na wahayi wanda Allah yake ba wa annabawa. Ta nan ne za ka sanya za ka bauta wa Allah, da za ka yi ibada. Yanzu da an ban mu kawai mu kiyasta yadda za mu yi salloli, ka san da soye-soyen zuciya ya shiga da yawa, da kowa sai ka same shi da irin sallarsa. To amma da shari'a ta zo sai ta wato ɗayan tamu ta haɗa mu akan wata siga guda ɗaya, wanda duk kaga yana yin wata sallah daban to tashi yake ba ta shari'a ba. Amma ita shari'a ta baka sallu kamar ra'aytumuni usalli. Shaka sha'anin ibada sai Ubangiji subhanahu wata'ala ne yake bayanin sa ta hanyar annabawansa. In aka bar kai kadai ba za ka iya ba, ballantana kuma a shiga harkar gaibi, abin da ya shafi gaibi, duk abin da yake bayan mutuwa dan adam ba zai san me zai faru ba bayan an binne shi a kabari, me zai faru, akwai tashi bayan mutuwa ko babu, in an tashi bayan mutuwa akwai sakamako ko babu, in akwai sakamako ya sakamakon zai kasance. Dan adam ba zai iya gane wannan ba da kwakwalwarsa da tunaninsa kawai. Dole ne ya tsaya saurara ya ji abin da mahaliccinsa mai da ƙasa zai faɗa, gana ne zai fahimci haka. Kaga a fara'ina na farko, fir'aunoni na farko da suka yi zaton cewa in an mutu sakamakon da zai kasance nan gaba za a yi wa jikunan nan namu waɗannan su ne za a saka a cikinsu sakamakon zai bayyana. Sai suka ƙirƙiro wasu magunguna waɗanda za a riƙa sa wa gangar jikinsu in sun mutu a yaɓe ta da waɗannan magunguna da kar su lalace, idan in an tashi sakamako su tashi garau su samu sakamako bai, saboda ba su san cewa wannan gangar jikin za ta ragargaje, Allah ya sake abin nan, ya sake halittar ta min jadid ba, Ubangiji ya sake sabunta halittar ta. To kaga shi kwakwalai kadai ba za su iya fahimtar da kai wannan hakika ba. Dole dan adam yana buƙatar wanda zai zo daga Allah ya nuna masa yadda abin yake. Shi yasa Allah ya ce wali kulli qaumin had, ko waɗanne mutane suna da mai shiryar da su. Wannan ita ce shiryar wadda kowace al'umma Allah subhanahu wataala ya aiko da ɗan adam ya nuna mutum, ya nuna wa Allah ya aiko annabawa su nuna wa ɗan adam. Akwai abin da ɗan adam zai iya riskar fa'idarsa ko cutarsa. Wato Allah ya ba wa ɗan adam hankali da zai iya gane cewa abin nan mai amfani ne ko mai cutarwa ne, sai dai kuma kuskure na iya shiga, sannan san zuciya na iya shiga. To a nan shari'a take shigowa domin ta kawar da mutum daga fadawa cikin kuskure kan wannan ilimin, ko kuma san zuciya ya shiga. Misali giya. Giya ɗan adam zai iya gane cutar da cututtukan da suke cikin giya, amma san zuciyarsa za ta hana shi ya daina shan giya. Ba kaga shari'a za ta fito domin ta yi bayanin haramcin giya. Take shari'a ta haramta shan giya, duk da cewa hankalin ɗan adam ma kaɗai ya isa ya gane cewa akwai cutarwa a cikin giya. To in ba shari'a ta shigo ba a nan ba, to san zuciya kuma zai shiga. Kamar riba, kaga idan mutum aka bar shi da hankalinsa kaɗai ya ɗauki riba halal ce ko haram ce, hankalinsa zai iya ganar da shi cewa akwai cutarwa a cikin riba. To amma san zuciya kuma zai hana shi ya bari, Ya ƙi bari. Shi yasa abin da Larabawan farko cewa suka innamal bai'u mithlu riba, ce kasuwanci ne kawai, riban nan kawai kasuwanci ne. To kaga a yanzu a haka ai waɗanda suke tafiya da tunani irin na jahiliya ai suke innamal bai'u mithlu riba, harka ce ta kasuwanci. Dan an baka abu, an baka jari a banki, an ce ka dan ƙara wani dan interest dan kaɗan, sai ce maka malam me hukuncin in karɓi bashi amma akwai dan interest kaɗan? Wai shi ne ya ce kaɗan, wato wannan kaɗan ɗin zai sa ka ce to inda ɗan kaɗan ne ina ga za a tunda akwai waɗanda suka so son zuciya suka ce ai Allah ya hana riba ce in ta zama ta taninku, ya la ta'kulu riba adhafan mudha'afa, kada ku ci riba ninkin ba ninkin. Suka ce to in kuɗin riban bai ninninka ba, suka ce Allah bai hana ba. Sun manta cewa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya min riba. Me ma baqiya? Ko mun kankanta sa inda yayi saura na riba ne to ku bashi in kuntum mu'minin, in dai ku mu'mine ne. Gaba ya ce fa in lam taf'alu fa'zanu bi harbin min Allah wa rasulih. In kun ki fari to ku fito, ku yi fito na fito da yaki da Allah. To in aka bar hankalin dan adam kawai babu wani jagoranci a irin waɗannan masail, duk da cewa zai fahimci akwai wani abu na cutarwa domin shi ba zai so abin ya faru a kansa ba, to amma san zuciya ba zai bashi yayi ba. To shine a nan shari'a take shiga sai ta halatta bayanin cewa abu halal ne, abu kaza haram ne cikin mu'amaloli na mutane. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala shi ya san bukatun da mutane suke da su a zahirin al'amari dangane da waɗannan jirajiran wata. Saboda haka ya san hikimar, ya san abin da in aka haska musu za su fahimci hikimarsa. Shi yasa Allah subhanahu wataala sai bai ba su ansa akan irin tambayar su ba, sai ba su ansa akan abin da hankalinsu zai fahimta. Wannan kuma yana ba da haske ga duk wani mai karantarwa cewa ya yi ƙoƙari ya gabatarwa da waɗanda yake karantarwa abin da zai amfane su, ba wai su abin da su suke so su ji ba. Tana yiwa abin da suke so su ji bai da muhimmanci. Akwai wanda idan ya zo yana maka tambaya, tambayar banza ce kawai, ɓata maka lokaci zai yi, ba ta da wani muhimmanci ka gaya masa. Ina tambayar ka sunan Fir'auna, to menene zai karu da shi dan ya haddace sunan Fir'auna? Sunan Fir'auna yana cikin wani yanki na imani da zai buƙaci? Babu wannan. To saboda haka irin wannan sai ka ɗauke shi daga kan wannan batu ka nuna masa abin da yake muhimmi a wajensa. To amma kutsawa cikin wasu abubuwa waɗanda ba su da wani amfani, watakila ma ya jawo wani ishkali, ya jawo wani ma ya fara shakkar cikin wani al'amari wanda yake bai kamata ya shakka a cikinsa ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj, ka ce wannan lokuta ne domin ayyukan mutane da kuma ayyukan hajji. Wannan shine abinda malaman balaga suke kira al-uslubul hakim. A yi maka tambaya ka gane cewa inda tambayar ta nufa ba nan ya kamata ta nufa ba, kai kuma ansar ka sai ta zo ta kautar da mutum zuwa ga inda ya kamata ya dosa. To wannan shine malaman balaga suke cewa al-uslubul hakim. Yana daga cikin hikima ta mutum ko hikima ta magana na mai hikima koyaushe saurari tambaya ya san inda zai dora ta. Allah ce yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajji. Wal hajji, Ubangiji ya faɗi lokacin hajji. Me yasa ka ambaci lokacin hajji? Tare da cewa yana daga cikin abinda Allah ce mawaqitu lin-nas, lokuta ne na ayyukan mutane. Ayyukan mutane hajji ya shiga ciki, amma sai aka ware hajji aka sake ambatansa saboda ai ishara zuwa ga cewa aikin hajji yana da wani lokaci da bai gamata ku canza shi ba. A lokacin jahiliya akwai al'adar nan tasu, mummunar al'adar su ta annasi, ta jinkirta watanni, inda Allah ce innaman nasi'u ziyadatun fil kufr. Jinkirta watanni ƙari ne cikin kafirci. Shine idan sun yarda cewa akwai watanni masu alfarma, wanda Allah ce minha arba'atun hurum, akwai watanni huɗu masu alfarma. Tun a jahiliya kafin zuwa musulunci Laraba sun yarda cewa waɗannan watanni suna da alfarma, kuma sun yarda ba za su yi yaƙi a ciki ba. To amma ka samu wasu masu wani mai son rai wanda yake son ya yi amfani, wato ya kai ma wata ƙabila hari, to amma gashi yana cikin watan Almuharram misali, watan Almuharram tun nan ba a yaƙi a cikinsa, yana cikin watan Almuharram, To sai ya jinkirta watan al-Muharram, sai ya maida shi Safar. Safar kuma sai koma mai, sai koma Rabiul Awwal. Saboda haka yanzu Muharram ya kama, kamar yanzu muna cikin Jumadal Ula, kawai sai mutum ya ce shi kawai yanzu ya kira kabilarsa, za su ce to yanzu mu a gurinmu wannan Jumadal Ula mun ɗaga shi ya koma watan gobe, shine Jumadal Ulanmu, sarki ya sanar. To faɗar cewa wal hajj ya nuna cewa hajji tana da wani lokaci da ba zai tashi ba. Saboda haka idan kuna da wata al'ada ta canza watanni, to ku sani Ubangiji subhanahu wataala ya soke wannan al'ada. Akwai lokuta sanannu wanda su ne ai lokacin aikin hajji da ba zai canza ba, kamar yadda zai zo a nan gaba, alhajju ashhurun ma'lumat, inda za mu yi magana akan waɗannan watanni. Allah ce hiya mawaqitu lin-nasi wal hajji, aka faɗi aikin hajji. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ware hajji, ba a faɗi sallah ba, duk da muhimmancin sallah. Ba ce mawaqitu lin-nasi was-salati ba, duk da muhimmancinta sai aka faɗi, saboda ita sallah ba tana da alaka da kamawar wata ba ne, ba ta da alaka da kamawar wata. To wani ya ce to ai akwai azumi. Qul hiya mawaqitu lin-nasi was-siyami ba wal hajji, sai ba a faɗi siyam ba. Siyam duk da cewa yana da alaka da abin nan ɗin, yana da alaka da wata, to amma alaƙarsa ta takmiliya ce, ba kamar ta hajji ba. Saboda me? Saboda shi azumi kowane mutum shi kaɗai zai iya yi, amma banda hajji. Hajji mutum ɗaya shi kaɗai ya tafi hajji, dole cikin jama'a ake yin hajji. Sannan in aka bar ita hajji a ce kowa ya je ya hajjinsa shi kaɗai, makasudin da ta sa aka shar'anta hajji ɗin shi kenan an ruguza shi. Makasudin ta su ne a samu wani al-ijtima'ul alami, a samu duniya gaba ɗaya, duniyar musulmi duka, akwai wani guri wa za a haɗu gaba ɗaya, daga ko ina ake, daga Afirka kake, daga Asiya kake, daga Europe kake, daga America kake, ko ina kake a yankunan duniya za a haɗu a rana ɗaya, a lokaci ɗaya, a ayyuka iri ɗaya, wanda hikimomi da yawa ne suke tajalli a wannan lokaci. To haka ce a shi aka bin shi azumi kai kadai a ɗakin ka za ka yi azumin ka ka gama. Saboda haka kun ga akwai bambanci tsakanin lokacin da aka wato lokacin da hajji yake da shi da kuma lokaci na azumi. Shi yasa sai aka ambaci abin nan, sai aka ambaci hajji shi kadai. Allah ce qul hiya lil mawaqitu lin-nasi wal hajj. Sannan gabatar da hajji a nan ba yana nuna cewa tafi sauran rukunan musulunci muhimmanci ba. Rukunan musulunci, kalmar shahada tana gaba, sallah tana gaba, azumi yana gaba, domin shi wani farali ne da yake da alaka da kowa. Zakka ita ma akwai ta, wanda kuma tana maimaituwa a duk shekara idan Allah ya ba wa mutum hali. Amma shi hajji wani abu ne da sau ɗaya yake maimaituwa a rayuwar mutum, ma'ana sau ɗaya ya wajaba a rayuwar mutum. Idan mutum ya yi hajji sau ɗaya, to ya sauke hajjin musulunci, sauran duk da zai je na nafila ne. A galibi abin da mutane suke maimaitawa yau da gobe sun fi saninsa akan abin da bai cika maimaituwa a tare da su ba. Shi yasa za ka ga cewa mutane da yawa musulmi sun fi sanin hukunce-hukuncen sallah akan hukunce-hukuncen azumi, akan hukunce-hukuncen zakka. Saboda me? Saboda ita sallah sau biyar za su yi a yini, da haka kullum cikin aikin sallah suke. Amma shi azumi sau ɗaya ake yi a shekara. Saboda haka ba abu ne da yake maimaituwa abin nan a wata sau da dama ba, ballantana a yini. Don haka sai mutane suka fi sanin hukunce-hukuncen sallah akan hukunce-hukuncen azumi da kuma hukunce-hukuncen zakka. Hukunce-hukuncen zakka shi ma saboda wani abu ne da shi ma sau ɗaya zai zo a shekara, sau ɗaya mutum zai yi shi. Hajji kuma sau ɗaya ne ya wajaba akan a rayuwa, wani in ya je hajji ta farko har ya mutu ba zai sake komawa ba. To shi yasa duk da mahimmancin abu akan iya barinsa idan aka fahimci cewa mutane sun fi buƙatar su san wancan, saboda Nisan da suka yi da shi. Yanzu aikin hajji an yi nisa da shi saboda sau ɗaya ne yake wajaba a rayuwa. Don haka akwai buƙatar a jawo hankalinka zuwa gare shi sama da a jawo hankalinka zuwa ga sallah, domin wani abu ne da kullum kana cikinsa. An fahimta? Wannan ba shi yake nuna cewa ya fi sauran muhimmanci ba, a'a, sai dan ana ganin cewa ka fi buƙatar ka samu ilimi a kansa, wanda kuma wannan baya hana sauran su ma a ambata maka hukuncinsu. A nan ba a ambaci umara ba, ba a ce wal hajji wal umrati ba, da aka ce wal hajji. Saboda me? Ansar a fili take, saboda umara ba ta da wani lokaci kayyadajje, ko lokaci zaka iya zuwa kai umara. Sabanin hajji, shi yana da wani lokaci kayyadajje, watanni ne waɗanda suke ma'lumat. A cikin wannan gaba akwai abin da yake nuna musulmi darajar lokaci, cewa lokaci abu ne mai daraja ƙwarai da gaske. Kuma Allah subhanahu wataala ya halicci rana da wata waɗanda suna daga cikin manya-manyan halittu da Allah ya a cikin sararin samaniya, ya sanya amfaninsu, daga cikin amfaninsu shine tsarawa ɗan adam lokaci. To tunda har Allah ya halicci rana da wata domin tsarawa ɗan adam lokacinsa, wannan yana nuna karrama ga ɗan adam. Allah ya hore masa rana da wata don su yi masa hidima. Su ba a hore masa shi ba, ba a ce kai ɗan adam an hore ka ga wata da rana ba nan kai musu hidima, amma su an hore su gare ka duk da girman su don su yi maka hidima. Wannan yana nuna girman ɗan adam da karramar da Allah subhanahu wataala ya wa ɗan adam. Shi ɗan adam Allah ya hore shi ga gare shi shi kaɗai don ya bauta wa Allah shi kaɗai. Sauran halittu kuma gaba ɗaya Ubangiji subhanahu wataala ya hore su ga ɗan adam don su yi wa ɗan adam hidima, ɗan adam ya amfana da su. Sai dai ɗan adam kafur ne, innal insana kafur. Ɗan adam mai butuli ne. Duk wannan karramawa da girmamawa da Ubangiji ya masa baya gani, baya gani, baya hana ya kafircewa Allah, baya hana yi wa Allah rashin kunya, baya hana ya izgili da addinin Allah, tare da cewa Ubangiji subhanahu wataala ya masa wannan karamci. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka yi na daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure, Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.